Assalamu alaikum yan uwa. Wannan sirri nake so in gaya muku game da Facebook. Wato Facebook da kuke gani dai, ga Facebook suna tracking ɗin duk wani activity da kake yi. Kamar yanzu misali kana da wani application haka, yanzu kamar irin kana amfani da wani application ko na bankin ka ne ko na menene, ka shiga haka ka in password ne gare ka kasa ko menene, to za su ɗau activities ɗinka na wannan application ɗin. Ko ma menene, kowanne application ne, kowanne irin application ne kake aiki da shi, in dai ka shiga, to muddin ka sa password ko kuma wani abu ko menene, Facebook suna ɗauka activities ɗinka. To abin da kenan, domin magance wannan abun, kawai zaka zo nan kan wannan, ku bi procedure da zan baku gaba ɗaya. In ma ka kalla baka ka yi mistake ne a wani guri, ka dawo ka ƙara kallon bidiyon, saboda yana da amfani sosai, musamman ma ga masu amfani da bankuna haka da waye da waye da waye. An san Facebook maybe me za su yi da kuɗinka ne ko kuma me ko menene ko menene, ai ba za su yi komai da, amma password shi da kake gani yana da kyau a ce kai kake maintain abunka, kake sarrafa abunka, kai kaɗai ka san abunka. Yana da kyau haka nan gaskiya. Sannan mafi abun da kenan ma, yana da kyau a ce wani sirrin ka da waye da waye da zaka yi, bai kamata a ce ma wani ya sani ko kuma menene menene ba. Yanzu kamar yadda kuke gani, misali mun zo a Facebook ɗin mu haka, yanzu sai ka ce kana so ka kashe wannan. Bari in nuna muku dai cewa eh, lalle suna bibiyar ka ɗin. Yanzu kawai directly zaka ja sama haka, sai ka zo kan inda setting and privacy yake. Kowanne Facebook ne, in Lite ne kake aiki da shi, kowanne ne dai, dan ni normal Facebook ne. To zaka ce yanzu sai ka zo kuma cikin setting, kai ka danna kan setting. Kana danna kan setting, zaka ɗan jira haka zai buɗe maka. Sun ce something went wrong, wato ni ne ban kunna data ba kenan. Sai in ce retry. To kamar yadda kuke gani, bari dai zan dawo farko saboda kar wani yayi confusion haka ko wani abu. Yanzu for the first time ka zo haka ko, to kawai zaka nemi ina ne setting yake. Kana danna kan setting yana haka, zaka danna kan wannan setting ɗin kenan ko setting and privacy. Kana danna kan setting and privacy, sai ka zo ka ce setting kuma, wannan setting, sai ka koma danna kan shi. Kana danna kan setting haka, kawai zaka jira ya buɗe maka ne haka. Yana buɗewa, kun ga nan dai ga dai sauran bayanai nan da waye da waye da komai da komai. To yanzu mu abin da muke biɗa kawai wannan activity namu da suke tracking ko. To yanzu za mu zo mu ce yanzu muna biɗa activities ɗin da suke dubawa namu na in mun shiga wani application ne ko kuma waye, in muna off Facebook, wato in ba ma cikin Facebook kenan, abin da suke dubawa namu. To yanzu za mu zo mu ce ina abin nan, za mu zo mu ce privacy setting. Yanzu za mu zo mu shiga wannan privacy setting. Control you can see, ah sorry, na ce privacy setting. Za mu zo mu shiga activity management setting. Ina ɗan duba abun ne yanzu. Yawwa, off Facebook activity, kun gan shi nan. Yanzu shi za mu shiga. Ko za mu zo mu shiga off Facebook activities ɗin nan. Yanzu kana shiga kan haka, bari ku ga, za su kun ga duk tracking ɗin da suke mana ko. Your off Facebook activity include information that business and recognize. Kun ga suka ce off Facebook activity includes information that businesses and organizations share with us about your interaction with them, such as visiting their apps or website. Kun ga ko me ka shiga, za su na samun information game da abun da kai da waye da waye. Ko me ka shiga, in password kasa, in application ɗin bankin ka ne ka sa password ko menene menene, suna gani. To yana da kyau a ce kai kake da control da password ɗinka, ba wanda ya san abun ka gaskiya sai kai. To kawai yanzu za mu zo, yanzu kun ga dai ga yanan dai suna gani dai ko. To yanzu za mu zo mu ce wannan clear history. To kana clear history haka, yanzu kun ga duk application inda muka shiga da waye da waye da menene, duk dai ga su. Bayan kun ga can akwai saura, suna da yawa dai gaskiya, don duk abin da ka shiga sai sun abin nan ɗauki tracking ɗin shi. Yanzu gashi nan mun yi clear, za mu jira mu gani ya jaye. Yauwa, kun gani, you have no available activity to show at this time. To yanzu bari in nuna muku cewa eh, lalle suna tracking wannan activities ɗin namu. Yanzu misali bari in shiga abun nan ɗinmu. Yanzu misali bari in shiga wannan bi abun nan ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na shigo nan wannan bi abun nan ɗin. Yanzu sai in zo kan, yanzu misali wani application kuma daban, in ce koma shiga shi zan yi. Yanzu misali mu ɗauka, bari in shiga abun nan, in shiga, sorry, bari in shiga ina Roqqu, bari in shiga Roqqu yanzu misali haka. Yanzu misali na shiga Roqqu. Yanzu kun ga na shiga Roqqu ko? Kun ga gashi Roqqu ɗinmu. Yanzu misali dai gashi menene menene. Yanzu kun ga ga komai, ga komai, ga komai na Roqqu ɗinmu. Yanzu mun riga mun buɗe Roqqu. To yanzu bari mu koma can Facebook sai mu gani.
Ko da bai reflecting da wuri ba dai, dole za su samu wannan information kan abin da ka shiga. To yanzu za mu shiga Facebook ɗin mu sai mu gani. Yanzu sai suka ce yanzu za mu sake shiga, ga yanan off Facebook activity ko. To yanzu mun shiga, muna shiga yanzu, kun ga sun nuna mana ba komai yanzu. To amma zuwa an juma kaɗan haka, domin ba wai da shigar ka ne za su samu wannan information ɗin ko waye waye ba. Zuwa an juma kaɗan haka, in abun in ɗan jira ne, zuwa an juma haka to za su nuna. To amma saboda ka bidiyon ya ɗau lokaci ko, to zan bar shi a haka. To kawai dai ko ka yi clear history ɗin nan, ba wai ka goge ba ne gaba ɗaya. Kawai sai ka zo manage your off Facebook activity, nan ne zaka shiga inda confirm zaka kashe abun. Yanzu sai suka ce ka sa password ɗinka ko. Yanzu to sai ka sa abun nan, ka sa password ɗinka yanzu misali, ko kuma the easiest way ka ƙyale wannan sa password ɗin, ka zo yanzu more option, inda kana zuwa nan more option ɗin nan, ka danna kan more option ko. To sai ka zo nan manage future activity. To nan wurin manage future activity sai ka danna kan shi. Kana danna kan manage future activities ɗin nan, zaka jira ne ya buɗe maka. Yana buɗe maka haka, zaka kuma danna kan nan. Kun gan shi nan, gashi nan, ga yanan wurin manage future activity, sai ka koma danna kan shi. Kana danna kan shi, kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan future off Facebook activity. Kun ga gashi nan haka, activity you have turned on off. To yanzu sai mu za kawai wannan muke so mu kashe. To za mu ce future off Facebook activity, sai mu danna kan shi na cewa kashe shi muke so mu yi. Kun ga gashi nan sun ga bayanai da waye da waye da waye, amma zai ɗau lokaci fa kafin ya mutu. Dan kun ga yanzu suka ce "Here are some things to know." Suka ce nan during the off will disconnect your future activity. It may take 48 hours until it is fully disconnected from your account. We will still receive activity from the business and organization you visit. It may be used for measurement purposes and to make improvements to our ads system, but it will be disconnected from your account. Waye waye dai. Yanzu dai mu dai muna so su kashe mana shi. To kawai za mu ce turn off ne yanzu. In muka kashe shi yanzu, kun ga mun kashe bisa ga a ce yanda yake ɗazu before ko. To ɗazu before ba haka yake ba ai ko. Yanzu mun kashe. To shikenan, yanzu sai kawai ka dawo baka in ka kawai ka ci gaba da aiki da Facebook ɗinka normal, ba haka da wata matsala. Domin sabida bayanai na password da wayewa, ya kamata a ce kai kake holding abinka, kai kake da control akan su da waye da sauransu gaskiya. Wa naku AB Tech and Crypto. Na.